Sai mai tambaya na gaba kuma malam ya ce, shin malam, zan iya bin ɗan bidi'a sallah?
To, farko dai, wane ne ɗan bidi'a?
Na'am.
Ɗan bidi'a shi ne mutumin da ya zo da wani tsari na ibada wacce babu ita a zamanin manzon Allah, wanda kuma akwai iya yiwuwarta a zamanin manzon Allah, amma manzon Allah bai yi ba.
Allah alaihi wasallam. Bai yi ta ba.
In na ce akwai iya yiwuwarta, saboda wasu suna ganin yanzu to ai masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yanzu ba wutar lantarki, to ai ba wutar lantarki a zamanin manzon Allah.
Lallai babu.
Kuma ai wutar lantarki ba ta da alaƙa kai tsaye da ibada, kawai dai tana taimakawa yanayin da za a yi ibadar ne.
Kawai.
Kuma hadisin Abdullahi, na Aisha kai, a cikin Bukhari da Muslim, da lafazin "Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun." Wato hadisi ne mai banƙaye, yana gwada maka jawami'ul kalim na manzon Allah, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi iya dunkula zance mai yawa a cikin wasu 'yan gajerun kalmomi.
Allahu akbar.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce man ahdasa, duk wanda ya ƙirƙiri wani abu, kawai da a nan gurin ya tsaya da shi kenan, duk wani abin da babu shi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zamto ƙirƙirarre, ya zamto bid'a. Sai mu ce rigar ka nan bid'a ce, wannan mic namu bid'a ne, tibin da muke magana, kyamara, komai ma bid'a ne.
Bid'a.
To amma saka ce ba wai ƙirƙira ne ai laifin ba, ai man ahdasa fi amrina, da ya ƙirƙira sai ce kuma wannan abin yana cikin lamarin addinin mu.
Gaskiya.
Man ahdasa, ya ce lamarin addinin mu, ma'ana kamar in an yi shi akwai wata ibada da za a samu.
Akwai lada da za a
Yanzu me yasa muka ce wanda suke zama su kewaye kyalle suna wasu wuridi, bayan wannan sallan ma laifi ne? Akwai kuma wasu riyace-riyace da kudurce-kudurce da suke da shi. Ana cewa wanda yake karanta Jawharatul Kamal, wa man tala Jawharatul Kamali sab'an yakunu sayyidul arsali wal khulafa'ur rashidun al arba'a ma dama dhakiran laha ba'du ma'a wa dhaka bil ajsadi lil arwahi wa laysa lil mumkin min nashati. Wanda ya karanta wai Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar da Usman da jikinsu za su shigo su zo yadda yake karantawa. Amma mun kiri bai da rabo. Kaga duk wannan kirkire-kirkiren abubuwa ne na ƙarya. Kaga Yawwa, kaga wannan man ahdasa ke fi amrina.
An hana ka karyatawa da gangan. Ƙwarai kuwa.
Yawwa, yanzu misali da wanda suke maulidi, birthday na Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ba su ce wannan abin ibada bane ba, ko kuma ana samun lada akan wannan abu, da sai a ce kamar bikin ɗaurin aure.
Ibada ba ce, gaskiya ne. Da yin ta ba.
Amma riyan da riyawar da suke yi cewa wannan abin ibada ce kuma ana samun lada, to wa ya faɗa musu wannan abin ibada ne?
Ƙwarai, ƙwarai.
Wal aslu fil ibadati tawaqquf. Asali a ibada shine ka tsaya inda ka tsayar da kai. Shine fa karatun Malam Usman.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Yawwa. Saboda haka ita bid'ar karan kanta gida-gida ce.
Na'am.
Akwai mai zafi. Yanzu wanda suka yi zo da bidiyoyin da gaba ɗaya ma za ka iya cewa ƙaryata musulunci ne, irin waɗanda aka samu suke inkarin cewa Allah subhanahu wa ta'ala ba shi da kaza, ba shi da kaza, irin su Jaham ibn Safwan. Jaham ibn Safwan wa shi'atuhu al-ula jahadu sifatil khaliq ad-dayyan bal attalu minhu as-samawati al-ula wal arsha akhlawhu min ar-rahman wa nafaw kalam ar-rabb jalla jalaluhu wa qadaw lahu bil khalqi wal hadathan qalu wa laysa li rabbina sam'un ولا بصر ولا وجه فكيف يدان وكذاك ليس لربنا من قدرة وإرادة أو رحمة وحنان كلا ولا وجه يكون به سوى ذات مجردة بغير معان وحياته هي نفسه وكلامه هو غيره فأعجب لذا البهتان. ولا ويكون ما الله كومي.
Komi ba.
Allah ba shi da kudura, ba shi da irada, ba shi da kaza.
Ya ci ba ya gani.
Ka ya kore ma Allah, ya mai da Allah wani abu daban. Kaga wannan biɗa ce.
Biɗa ce ƙato.
Wanda ya sa wani sarki a zamanin daular Abbasiyya, Khalid ibn Abdullah al-Qasri, har ranar sallah yanka shi. Yace wannan hukuncin sa ai ma yankawa ne.
Yanka shi ka.
Yace ranar layya ce, kowa ya yi layya da abun yankansa, ni zan yi yanka layya ne da wannan.
Allah.
Ya tsere masa da hukuncin kisa. To idan mutum bid'arsa ta kai a fitar da shi daga musulunci, wannan ba a tashi gaba da ba magana a bai sallah.
Gaskiya.
Amma dan mutum na yin maulidi, ko mutum na yin zikiri, ko na buga ƙirji yana zikiri, ko mutum na wani taron suna, ko na wani abin da yake biɗa ce wacce take Ba ta cire shi daga musulmi.
Su taron suna. Daga addinin
Yanzu idan mutum ya yi maulidi, ba inda ka ce masa arne ne.
Ba dama ka ce masa.
Yawa, idan mutum ya taron suna, ba ka suka ce masa shi arne ba.
Gaskiya ne.
Idan mutum ya yi wani abun da yake babu shi a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, amma bai aikin bai fitar da shi daga musulunci ba, illa iyaka zaka ce yayi sabo, to wannan zaka bi sallah.
Gaskiya ne.
Sai dai duk lokacin da yake cewa akwai nagartaccen liman
A wani masallaci.
mai kyau da sunna, shi yafi dacewa abi sama da wanda yake sama sama ne.
Gaskiya ne.
Amma idan guri ya zamto cewa babu wani limamin sai wannan din, to ai da ka zauna a gida ba za ka yi sallah da jam'i ba, wanda ka fita ka bi shi a bayan wancan.
Sallah, Gaskiya ne.
Saboda haka wannan kuma wani abu mamaki, wani abun da ya kamata mu sani cewa mu kula ƙwarai da gaske. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah yake cewa duk wanda in yayi sallah shi ɗaya, Allah zai karɓi sallarsa. To haka ya halatta a bi sallah. Ka san ma'anar haka? Ma'anar haka shine, in kuwa haka ne, duk wanda ka ƙi bin sa sallah, akwai wato nau'i na fitar da shi daga musulunci.
Ka hukunta shi.
Kamar ka masa hukuncin fitar daga musulunci. Shi yasa kake ganin sallah a bayansa bata bi ba. Saboda haka sai a kula ƙwarai da gaske.
Gaskiya.
Maganar wani ɗan biɗa bai halatta bai sallah ba, dole sai an tantance biɗa tasa ta zamto mai ƙololuwan da za ta fitar da shi daga musulunci. Amma kuma in akwai wanda yake da sunna kuma, shi fi dacewa a bi. Wallahu ta'ala a'lam.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.